Makarantunmu na allo su ne sila ta zaman Najeriya da ma duniya lafiya. In baicin su da ba mu san inda muke ba. Zaman ku lafiya, ku shafa ma makarantun nan lafiya, ku taimake su su yi gaba. Ku ƙarfafa masu gwiwa su ci gaba, ba ƙoƙarin rusa su za ku yi ba. Wallahi duk wanda ya yi ƙoƙarin rusa makarantun Allah nan ya ɗauko hanyar rusa kansa. Wallahi ba za ka iya ba, faɗan ya fi ƙarfinka. Ina faɗa, faɗan ya fi ƙarfinka, ba za ka iya ba. Ku ƙyale bayan Allah su ci a cikin arzikin Allah. Ba ruwanku, idan ba za ku ba su ba, ku ƙyale su, akwai masu ba su. Akwai wanda shi ne ma yake ya bayar. Idan kai kana bakin ciki, wani farin ciki yake. Idan abin na ɓata ma rai, kaga ɗan wani na yawo a makarantar ko yana kai kuma makarantar, shi wani fata ke Allah ya bashi ɗan ya kai makarantar. Eh, fata yake. Duk muna kai wallahi su matallahi, da izinin Allah sai sun je inda muka je. Yadda makarantar allo ba ta lalata mu ba, da izinin Allah da ƙarfin ikon Allah ba za ta lalata su ba. Yadda ba ta raba mu da rayuwar mu ba, da ƙarfin ikon Allah ba za ta raba su da tasu rayuwar ba. Idan ka ga ta raba su da rayuwar, dama Allah ya kaddara nan za su rasu. Abinda kawai muka yi da shi kenan, imanin mu kenan. Batun a ce ana ƙyale yara ba ilimi, wannan faɗa ne. Wai menene ma ilimin? Akwai ilimin da ya wuce karatu da rubutu? Duk ɗan da ya tashi ko ya wayi gari ya samu kansa a makarantar allo, ya iya karantawa, ya iya rubutawa. Ya iya karantawa, ya iya rubutawa. A zo ana mana kayya kayya, ya kamata a samu ilimi. Wannan ilimin kake magana? Inda ilimi ne asalinsa kenan, tushensa kenan, mafarin kenan. Kar ka manta, an yi lokacin da ba wani malami, ba wani mai ilimi sai wanda yake makarantar allo. An yi lokacin da kana zaune gari, in kana buƙatar a rubuta ma wasiƙa ka aika ma 'yan uwanka a wani gari, sai ka zo makarantar allo nan za a rubuta ma. Ko ka samu wani gardi, ko ka samu wani malami, shi zai rubuta maka. Idan ka aika da wasiƙar gida, ba wanda ya isa ya karanta ta. Gidanku aka kawo wasiƙar, amma sai an je wajen malam shi zai karanta ta. Nike jin ila haka ne, sai an je wajen malam, sannan malam shi zai karanta. Da me ake rubutun? A jami, da rubutun larabci amma da Hausa. Har gobe wannan rubutun yana nan da tasirinsa, kuma har gobe idan za ka karanci Hausa ka zurfafa a cikin Hausa, sai ka koyi ajami. Dole ne. Shi yasa wani lokaci ko abin nan kuma ya abin nan, muna ƙara jinjina ma wannan jami'ar, Jami'atu Ahmadu Bello. Eh mana, Jami'ar Ahmadu Bello, Ahmadu Bello University. Kwanan nan sun yi wani shiri, suka kira gwamnonin Arewa cewa ku zo, makarantun da kuke ƙoƙarin yin kayya kayya da su, ba haka ya kamata ku yi da su ba. Kamata ya ku assasa, ku ƙarfafa masu gwiwa su tsayu. Ba wai a rushe su ba, a ƙarfafa masu gwiwa su tsayu. Nan ne asalin tushen martaba da kima da darajar Arewa. Nan ne kimar Arewa, ta nan ta samu ilimi da ci gaba. Lokacin da Turawa suka zo Najeriya, sun iske 'yan kudu tsirara huntaye. A huntaye suka same su, ba su da sutura, riga ma wannan ba su da, a cikin duwatsu haka suka same su. Kafin su iya zuwa inda muke, da aka shekara 100. Shekara nawa? Shekara 100 suna kudancin Najeriya, sun kasa shigowa arewaci. Saboda me? Saboda arewa sun same ta da addininta, da al'adunta, da tsarin mulkinta. Akwai shugabanni da gwamnoni da sarakuna da alƙalai hada gidajen yari. Da makarantunmu ana rubuce-rubuce na wasiƙa tsakanin magabata, tsakanin sarki wani da sarki wani. In za a rubuta wasiƙa, ɗayan biyu ne, in ma dai ka rubuta da larabci ko ka rubuta da ajami. Wannan ilimi ne ko ba ilimi ba? Ma yau mun rena, mun wulaƙantar, mun mai da shi baya, mun wofintar da shi. An zo ana ta kayya kayya, ƙarshe su waɗannan makarantun su ake nema a maida saniyar ware, su ake nema a rusa. To addu'a da muke har kullum ba za mu fasa ba. Ya Allah, duk mai bibiyar kafafunmu da niyyar ya ga bayanmu, Allah ka nuna mana bayansa.
Allah, duk wanda burinsa fatansa shine makarantun nan na bayan Allah, waliyan Allah, masu yi dan kai kaɗai, dan ba aikin da ya rage ake wa Allah kai tsaye yanzu in bai ci wannan makarantun. Aikin da ake wa Allah, duk wata makaranta ban cire maka hula ba, ba dan Allah ake yi ba, ana yi ne dan wata manufa. Makarantunmu na Allah su kaɗai ne ake yi dan Allah. Allah su kaɗai suka rage wanda ake yi dan kai. Ya Ubangiji ta'ala, Allah suna da maƙiya, Allah ka ba su kariya, Allah ka wargaza maƙiyan, Allah ka rusa mana su, Allah ka mayar masu da aniyarsu. Ya Ubangiji, yadda suke neman ganin bayan makarantunmu na Alƙur'ani, Allah ka ga bayan nasu. Imaninmu da yaƙininmu ranar gobe kiyama Allah ba zai tambaye mu wancan ba, wannan zai tambaye mu. Dukkanin wanda zai sa ƙafa da niyyar ganin bayan wannan makarantu, mu kuma za mu sa ƙafar ya ƙasa kowaye. Wani zai ce, to da me za ku yaƙe shi? A ai ba mu za mu yi yaƙin bayi, me yin yana nan yana yi. Mu dai ga abin da muka iya nan wanda ke bakanta ma rai. Duk wanda ya ji wannan addu'ar, billahi azimi in ka ji ya ji daɗi, mumini ne. Amma kafiri, fasiki, munafiki bai jin daɗi wannan addu'ar. Ba kuma za mu bari ba, wannan shine makaminmu. Yadda ka san an soke ka da wuka ko kibiya za ka ji ciwo, hakan aka soke ka da addu'a za ka ji zafi. To muna addu'a, ya Ubangiji, duk maƙiyinmu Allah ta'ala ka ɗora mu a kan shi. Duk mai neman ganin bayan makarantun nan namu, Allah ka sa mu ga bayansa. Ya Allah, duk wanda ya dame mu, Allah ka dame shi. Allah, duk wanda ya damu da mu, Allah shi ma ka damu da shi. Eh, addu'a da muke kenan. Wallahi, wallahi, wallahi waɗannan makarantun ba za ku iya ba. Ina faɗa wannan, ba za ku iya ba. Shi Allah ya san cewa nan kaɗai ake masa aiki yanzu. Dan nan ne dai baka taɓa kawo albashi ba, baka taɓa jin shekara ta ƙare an zauna ana ba malaman haƙuri cewa ku yi haƙuri, albashin ne ya yi ƙaranci, iyayen yara ne abin ya ɗan yi tsuku ba su biya ba. Ka taɓa ji? Dan Allah ake yi. Allah ka ba makarantun kariya. Allah, masu karantarwa a wannan makarantu, Allah ka ƙara tsaya musu, dan dama ka tsaya musu tuni. Wallahi duk wanda ka gani a makarantar allo ya kuma tsare, insha Allah ta'ala ba zai ka gan shi a wulakance ba. Za ka ga yafi ƙarfin rigar da zai sa, yafi ƙarfin abin da zai ci, sannan yafi ƙarfin gidan da zai zauna. Ka duba ka gani duka sunan masu tsaron yaran namu, ka duba ka gani waye bai da gidan kanshi. Ka fito guda ɗaya wanda ke tsaron almajira wanda bai da gidan shi. To amma yau mutum nawa ne wanda yake karantarwa a jami'a amma bai da gida? Tambaya nake, mutum nawa ne wanda yake karantarwa a jami'a university, shi lecturer ne amma bai da gida? Kila ko nan Katsina a iya samu mutum biyu ko uku. To kun san inda sirrin yake? Sirrin shine riƙe Allah. Kuma wallahi billahi waɗanda ke karantarwa a wajen nan bayan Allah ne, waliyan Allah ne, in suka ma addu'a ci za ta yi. In suka maka addu'a ci za ta yi, kuma kai ka sani idan ta ciwo ka ina kake tunkara, nan ɗin da kake zuwa. Ba mu taɓa gani wanda ya kwashi gagarumin kuɗi ya kai wata jami'a ya ce a masa addu'a ba. Ko da ke jami'a an san boko ake yi, to a samu wasu islamiyu a ce an ware islamiyoyi an kai kuɗaɗe ana baran addu'a a can. Ka taɓa gani? Ina ake kai bara addu'a? Ai an san inda ake yi don Allah ɗin ai. Kowa ya sani, kowa ya san gidansu. Da an bi ka ƙyale kowa zai koma gidansu. To mu dai muna addu'a da ka ba mu wannan hanya, Allah mun gode. Idan har yadda ka gan mu yanzu, matsayinmu a haka yanzu yana burge ka, to ba kimar kowa bace, ba darajar kowa bace, kimar makarantar allo ce. Idan ko muna bakanta maka rai, to ita ma dai daga can ne, illa iyaka. Ba mu da abin da ya wuce mu yi alfahari da shi irin makarantunmu na allo. Dan mu ba tsohon malami a ce wannan tsohon malami na ne, babu shi. Tsohon malami ba dai makarantar allo ba, a ce tsohon malami na. A ina, ai malami na ne, duk wanda ya karantar da kai tun daga farko har ƙarshen duniya malamin ka ne. To muna ga maku ku yi hattara, wallahi waɗannan bayan Allah in kun kansu ƙarshe, idan suka ce Allah yi kuma Allah zai yi. Wannan taguwar Allah ce, Fadharuha ta'kul fi ardillahi. Almajiri bawan Allah ne, ku ƙyale shi ya ce daga cikin arzikin Allah a ƙasar Allah. In zaka bashi ka bashi, in baka iya bayarwa riƙe kayanka. Allah zai bashi. Allah zai bashi. Na ga maku akwai wanda muka taɓa tattaunawa da shi kan abin da ya shafi harkar karatun allo. Muna zaune da shi bai sani ba. Ni kuma na san shi kar inda yake hira na sani ba abin da ban sani ba nashi. Sai yake cewa ka ga yaran nan a wulakance, a wofince, a kaza kaza kaza, wannan suke zama barayi. Nace ƙarya kake. Nace ba su zama barayi. Dan farko jin shi nake ta yi, yana ta abin shi, yana ta abin shi, yana ta bai labari. Ƙarshe sai caye wata rana wani yaro ya zo gidana ya bara. Da ya yi bara sai aka ce mashi ka yi haƙuri. Sai na kira ‘ya'yana na ce ya kuke ji yaron can idan bai samu abinci ba a wannan bara da yake, ya kuke ganin zai yi? Sai ‘ya'yana shi suka ce ba haƙuri zai yi. Ni ce a ƙarya ne, sata zai yi. Ya ce sata zai yi. To sai ya ce man koya kace alagawa ta malam, ya ce to an zo wurin. Ya ce ƙarya ne, ba sata zai bi, ‘ya'yanka sun fi ka hankali. Abinda ‘ya'yanka suka faɗa shine gaskiya. Haƙuri zai yi, don ni nan ban Allah kaɗai ya san adadin ran da na fita bara ban samu ba, na zo na haƙura na kwana da yunwar. Ban saci na wani kuma akwai ina zan je in sato ɗin. Amma ba a koya man wannan ba, don ba mu koya ma yaran mu sata ba, ba ma koya man sata. Ya kamata mu san wannan, mu kuma riƙe wannan. Na ce kai in ka sani ba za ka man wannan maganar ba. Saboda me? Na ce saboda kai na san ka, kai sunan kamalan wani, ba zan kama sunan ba, sunan kamalan wani, kuma kana zama waje kaza. Ya ce eh gaskiya ne, gaskiya ne, yana da ka sani. To kai ina kake? Na ce baka sani ba ai. Na ce ka san marigayi malam Ya'u? Ya ce ƙwarai kuwa na san shi, wannan na sabon unguwa. Ya ce i. Na ce to ni ɗan shi ne. Ya ce to ya kuke da malam Aminu? Na ce ai shi ne babba a gidanmu duka, duka muna tafiya a ƙarƙashin tutarsa ne. To ai ko alaga ta mana, ai kuma makarantar ku ba irin sauran makarantun ba ne. Eh ai ku ta ku ba irin ta sauran bace. Ai duk garin da makarantar ku ta samu shaida. Ita almajiran makarantar ku suna da tsafta, suna da kula, sun san ya kamata. Nace wannan kuma daga baya. Daga baya. Ni dai daga makarantar allo aka yayi ni. Idan kana neman farin ciki na ka yabe ta, in kana neman bacin rai na zargata. Kuma ina da imani da yaƙini wannan shine abin da Allah ya ce a gaya ma. Ta wannan hanyar ake sanin Allah. Idan kai ka zo kana faɗa da makarantar allo a yau, to an maka abin da ake ce ma algazu alfikiri, an yaƙi tunaninka. Yahudu suna cewa daga makarantun allo ake yaye 'yan ta'adda. Kai ma sai ka ɗauka cewa daga makarantun allo ake yaye ɗan ta'adda, kuma kai baka zama ɗan ta'addan ba, tare da cewa kayi. Ina jin ƙila haka ne. Allah gawa ta malam, kai ka ji labaran cikin waɗanda aka gayyata su je wannan tara wannan jami'a, ko wanda ya je? Babu wanda ya je, ba wanda ya turo wakili. Ba su je ba, ba su tura wakilcin ba. Saboda me? Ana buƙatar a nema ma makarantun allo tabbaci ne da zama masu nema su taɓa su a ce su yi hatara. Ana cewa ku yi hatara, su ne tushen zaman mu. Har gobe ana buƙatar a gane karatu a jami'a an dangana da makarantar allo, dan nan ne asalinta. Amma ba kowa ya san wannan ba. Kawai haya gagar kake da babatu da hayaniya. Ƙur'anin ma da kake ta faɗa kansa ba ka san meye ƙur'ani ba. Ba ka san meye ƙur'ani ba. Wallahi billahi ƙur'ani ya fi ƙarfin duk inda kake tunani. Wani tunaninka cewa bari ka ɗauki ɗanka ka kai kaza ko ka tsare shi kaza ka ba shi kaza cikin shekara kaza ya samu ƙur'ani. Ina ga maka yi hatara, ba dai ƙur'ani ba. Aramma.
Ina mamakin ma wanda ake yaudara da irin wannan magana.
Kana mamaki wanda ake yaudara da irin wannan maganar. A ce cikin shekara kaza zai haddace ƙur'ani. Ai dole ka yi mamaki a ramma. Ai ba san ƙur'anin ba ne. Wallahi billahi duk wanda ya ɗauki ɗan shi ya kai wani wuri da niyyar shekara kaza, ai ba wasu shekaru zai haddace ƙur'ani a wannan lokacin, wallahi shi wannan bai san ƙur'ani ba. Abin Allah ya ga maka, bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina Utul ilma ba wai shekaru ba ne ke bayarwa, ba shekaru ba ne.
An yaye wasu ɗalibai.
Na'am, an yaye wasu ɗalibai.
Kuma aka ɗauko su aka kawo su makaranta wani malami mai karatun allo.
Na'am.
Aka rubuta masa allo an baki.
La ilaha illallah.
San shi ba.
Kaji an yaye wasu ɗalibai a matsayin sun sauka alƙur'ani ko ma sun haddace, ci ake hafizai. Sannan daga nan aka kawo su makarantar wani malami a allo, aka rubuta masu allo an baki, ba san shi ba. Ba su san shi ba. Ina ga maka shi har kullum duk abin da baka sani ba komai zaka iya fada. Wanda bai san Qur'ani ba shi zai ce za a haddace maka shi cikin shekara kaza, bai san shi ba ne. Wallahi bai san shi ba. Kai ka san hadda Qur'ani kuwa? Ka san kima da darajar ta Qur'ani, ka san matsayinsa? Wallahi baka sani ba ne. Ai yau da gobe sai dai Allah. Mutum ya iya rubutawa, ya iya karantawa har a kai ga fagen zai rubuta Qur'anin bi akmalihi. Waɗannan makarantun su ne ake faɗa da su, kuma su ne wasu ke jin daɗi yau ana faɗa da makarantun. Har kai ma kana goyon bayan a rusa.
Su masu gina abin.
Na'am.
Karatun da suke yi ana ji.
Eh.
Suna burge jama'a.
Na'am.
Ba a nan suka yi shi ba.
To arama ko ƙyale ka zan yau ka ci gaba tafsirin nan.
Ba ta nan suka yi shi ba.
Wato ko su masu ƙoƙarin gina makarantun suna cewa za a haddace cikin shekaru kaza. Karatun da suke yi ana ji na burge jama'a, ba ta nan suka yi shi ba. Arama ta ina suka yi shi? Ta allan dai da suka rena. Shekarun da suke ganin sai raina din tana aka yi. Wallahi duk ɗan da ka kai wannan karatun ka ba shi shekaru kaza ya haddato ƙur'anin ya dawo, ka ba shi shekara 30 ka lalibi ƙur'ani in za ka samu. Ba ka samun shi. Ka ba shi shekara 30, dama kai shi kai ya haddace, ka ce ga ɗana ya haddace ƙur'ani. Da ya dawo ƙoƙari za ka sama mashi abin da zai riƙa yin kasuwa, ya ba ƙur'anin kuma. Sun yi ban kwana da shi. Ana ma akwai ƙarin haske? Na'am.
Akwai ƙarin haske, akwai wasu yara da aka kai makaranta rana ɗaya.
Na'am.
Ɗaya na nan bai sauka ba, ɗaya na nan ya fara sauka.
Ba ka ji ba? Akwai wasu yara da aka yi su biyu aka kai su makaranta rana guda. Ɗaya na nan bai sauke alƙur'ani ba har yanzu, ɗayan kuma yana nan satu yake yi. Mana bayan ya yi sauka ta zuƙu, ya zo ya yi saran tauri, har ya zo ya yi raushi, yanzu ya dawo me yake yi? Satu yake yi, ma'ana yana rubutu ba ya duba komai ba. Rana ɗaya aka kai su, idan shekaru aka ware, me kake gani? Ɗan uwa, idan za ka wa ƙur'ani bauta, ka masa bauta kawai. Idan za ka rage son ɗanka, ka rage. In kuma za ka so ɗanka, riƙe, duniya ce. Mu dai ta hanyar nan ta nan muka bi muka san ƙur'ani nan bakin gwargwado, ba kuma mun san duka ba. Ba mun san duka ba, kuma kowa bakin gwargwadon abin da Allah ya bashi yake samu. Ni yanzu a shekaruna na sa akwai mai ƙarancin shekarun da bai kai ni ba ya fi ni ilimi. Kamar yadda ni yanzu akwai wanda ya fi ni shekaru kuma ni ma na fi shi. Shi ma wancan akwai wanda ya fi wancan shekaru, shi ma kuma wani ya fi shi. Ka fahimci abin? Kawai baiwa ce idan Allah ya baka shi kenan. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha. Ni har kullun abin da nake tsorace ma al'umma shine mu waye gari aran momi ko garada su ci amanar alqur'ani kamar yadda 'yan bokon Najeriya suka ci amanar boko a Najeriya. Ina jin tsoron zuwan wannan ranar. 'Yan bokon Najeriya sun ci amanar boko. Duk wani babba mai ƙarfin faɗa a ji a Najeriya ya yi karatun boko ne a matsayin mai kyauta. Ka gaya man kyauta, in dai babba ne ya yi karatun boko a matsayin mai kyauta, hada allowances aka bashi. Allowance da ake baka ma in ka dawo gida sai ka sai wani abu. Amma yau suna kallo ilimin ya fi ƙarfin talaka, sai da kuɗi, kuɗin maƙudan kuɗi. Kwanan nan na ji ana magana karanta a wata jarida, wata jami'a daga cikin jami'an gwamnatin Najeriya ta ƙara kuɗin boko, kuɗin jami'a ya kai naira 100,000 da wani abu, 100,000 hada ɗoriya. A'a, mai ƙarfi ne zai yi, mara ƙarfi ba zai iya ba. Ka fahimci abin? Talaka iya kuɗinka iya inda za ka tsaya ilimi.
Idan kana da ƙarfi ka ƙare primary shikenan, idan kana da ƙarfi ka je secondary shikenan, idan ƙarfinka ya kai ka je polytechnic ka yi diploma, idan ƙarfinka ya kai ka je HND ko NCE ko ka je degree ko master's degree ko PhD. Bakin iya kuɗinka, bakin iya inda zaka za a matsayin me, a matsayin boko. To ina jin tsoron nan gaba shi ma ya kasance bakin kuɗinka bakin iya abin da zaka iya sani na Alƙur'ani. Eh, ina jin tsoron wannan abin, ina jin tsoron wannan. Ah, daga inda aka ce he ka ba da kuɗi a karantar da ɗan, idan baka biya kuɗin ba a bashi, me za a koro shi za a yi gida. Mun fahimci abin? Koro shi za a yi gida. Idan kana da 'ya'ya 10 kana cikin ɗaukar nauyin su, sai Allah ya kama jaraba ta karayar arziki, sai ka samu karayar arziki, za a ƙyale 'ya'yan su ci gaba da karatun? Za a dawo da su gida ko? Mun fahimci abin? Sai ka biya kuɗi sannan a koya ma ɗanka ƙur'ani har ya sauke ƙur'ani. Kenan nan gaba za a kai matsayin da gwargwadon kuɗinka ƙila izu 5, gwargwadon kuɗinka izu 10, gwargwadon kuɗinka izu 30, gwargwadon kuɗinka sauka, gwargwadon kuɗinka har da. Ina jiye mana tsoron wannan abin. Idan har muka waye gari muka zama haka, garaden da suke wannan aikin dan Allah kuɗi suka bi akwai masu ƙur'anin, to sun ci amanar Alƙur'ani. Kamar yadda waɗannan 'yan bokon suka ci amanar boko a Najeriya. Ni ina wannan hangen, ina wannan nazarin, ina wannan tunanin. Har kullum muru'a, mutunci, kima, daraja ƙara kawa take daga idanunmu. Ƙimar ka kuɗinka, in kana da kuɗi a ba ɗanka ilimi, in baka da kuɗi ɗanka ya je ya zama jahili. Mun fahimci wannan? To shi boko ba damuwa, dan ɗanka bai yi boko ba Allah ba zai tambaye shi dan me bai yi boko ba. Amma kar mu manta karatun Alƙur'ani ibada ne, wanda bai iya karatun Alƙur'ani ba ya mutu, ban san shi ba. Ina faɗan wannan maganar kaina tsaye, gabana gadi, bana shakka bana shayi. Idan kana da tunani kai ma ka je kai tunani wanda ya fi nawa, sai a zo a auna. Ni wannan ita ce mahangata, tunani na idan muka kashe makarantun allo, muka raye waɗannan makarantun da muke kallo na zamani, to zuwa gaba za a waye gari ilimin na Alƙur'ani sai kana da kuɗi za a iya ba ɗanka. Wannan iya mahangata kenan, ban san ƙila ko kana da irin wannan tunanin ba ko baka da shi. Shi yasa duk wanda ya kawo man shawara cewa in buɗe ko mu buɗe makarantu irin na zamani, sai mu ce alhamdulillah, mu ga wasu na annan ban mana, fatan mu shine Allah ya taya mu roƙon wannan din. Wannan da aka bar mana Allah ya taimake mu ta zauna daram, kar ya kasance a hannunmu za ta rushe. Ba dan ba mu da qualities na wanda za mu buɗe makarantu mu, muna da su. Ba kuma dan ba mu da ilimin da za mu buɗe, muna da shi bakin gwargwado alhamdulillah. Amma hangen da muke yi yafi wannan. Akwai wanda mun haɗu da shi a Saudiya, yake cewa akwai hanyoyin samun kuɗi na zamani, a haɗa ƙarfi da ƙarfi a buɗe makarantu na irin na islamiyya na zamani ana samun kuɗi. Na ce a sha gaban ɗakin Allah ni kake gama wannan maganar? Amma mun nuna masa bai, na ce na gode, shawara ce ka kawo, na gode. Wallahi su matallahi ba na kallon kuɗi gabana, na fi kallon ƙima ta Alƙur'ani. Dan ina son yanzu abin da nake da shi ba kuɗi ba ne suka min, ƙimar Alƙur'ani ce, darajar Alƙur'ani ce, matsayin na Alƙur'ani ne. Haka dukkanin abin da zai raba ni da wannan hanyar, Allah ka raba ni da shi. Kuma muna ƙara ma shugaba addu'a, Allah ta'ala ya ƙara mashi hangen nesa, Allah ya ƙara mashi juriya da haƙuri, Allah ya ƙara mai karamci da amana, Allah ta'ala ya ƙara mashi tausayinmu, Allah ya sa ya ja mu har zuwa aljanna. Shi kan shi tsaye yake akan wannan, ba dare ba rana akan wannan makarantun, akan wannan makarantar. Dan in baicin shi, dan ni da kake gani na wani lokaci da ka san hawainiya haka nake. Na rantse da Allah na fi hawainiya canji. Yanzu nan sai in ji kaza, yanzu in ji ba kaza ba. Saboda ka kar ka mamaki yau in yaba ka, gobe kuma ka ji na kushe ka. Amma shi malam tsaye yake, wallahi tsaye yake dam. Shi yasa nake ga maku, shi yasa nake ga maku, idan kana buƙatar ka samu sa'a ta, ka samu lagona, je ka cinno wuta ta ɓangaren shi. Wallahi duk abin da ya ce in yi dole ne na yi shi. Ina ga maka wannan.
Ina kimanta shi, ina darata shi, ina fata Allah ya ƙara masa lafiya. Allah kuma ya ƙara mana haɗin kai a cikin makarantar. Yadda aka ɗora mana shi a matsayin jagora, Allah mun gode, mun karɓa, mun yadda. Allah ta'ala ka sa haka yafi zama alkhairi a gare mu. Na kama magana ce, malam, abubuwan nan sun yi tsauri, ana ta caccaka ta ta ko'ina, ya kamata mu buɗe makarantun nan, ya kamata mu buɗe makarantun nan, ya kamata mu buɗe makarantun nan. Na ce, malam, ya za a yi? Ya ce, me ka rasa yanzu? Wala abin da ya gama kenan a cikin motar shi muka wani da gani sai shi. Ya ce, me ka rasa yanzu? Na ce, wallahi ba abin da na rasa. Ya ce, to waɗanda ke baka shawarar ka buɗe wannan makarantar, ina ga maka abin da kake da shi in ka buɗe ba su iya baka shi. Allahn da ya baka a yanzu yana nan, shi zai baka.
Mai ma kila ba su mallaki abin da kai ka mallaka.
Wannan gaskiya ne, ba su mallaki abin da mallaka ɗin ba, akwai su da yawa. Mun fahimci abin, ‘yan uwa, mu yi haƙuri, I'm sorry to say, mu yi haƙuri, ina faɗa gaskiya ne kuma mahanga ce. Yadda karatun boko da aka zo da ƙarfi ake ɗauka a sa yara da ƙarfi, har ma baka bar ba a ɗaure ka. To yau da kuɗinka kake bi, a ce kuɗin ba su kai ba a koro ka. Ina maka magana da ni kaina yanzu, ina karatu digiri na biyu nake yi. Nawa nake biya a shekara? 300,000 da wani abu. Wancan shekarar na biya 300,000 da wajen 20 da wani abu. Wannan kan ya kai wajen 300,000 da wajen 70 da wani abu. Ƙari ake yi. Ka je ka duba ka gani. Ina jiye mana tsoron nan gaba karatunmu na Alƙur'ani shi ma sai ka biya kuɗi a koya maka karatun Alƙur'ani. In baka da kuɗi baka samun karatun allo. Ba karatun allo ba, an riga shi ake so a kashe ai. All modern ne, tsohon yayi ne, ya kamata a wuce wannan zamanin. Ai slavery ma ne, bauta ce. To kai baka yi ka zama bawan Allah ba ashe? Mu mun yi bautar kuma gashi muna ganin kimar bautar. In na fito na sa malin na hambara ta hakan nan, dole ka ce ya shehi. Dan ma ban rawani ko za a fara. Allah ka dafa mana. ‘Yan uwa, ina faɗa maka kowane tsuntsu kukan gidansu yake, wa kullu ina'in bima fihi yandahu. Kowace ƙwarya abin da aka zuba mata shi take ɗigarwa. Wannan maganar da ka ji ina yi, ita aka ɗiga a cikin zuciyata, ita aka shayar da ni na sha na ƙoshi, dole ita zan yi amai. Kuma ina gaya maka, duk inda ɗanka zai je ka ƙyale shi ka baiwa Allah, wallahi summa tallahi ba zai lalace ba. In ka ga ya lalace sai idan Allah ya so. Da shiga cikin waɗanda ba kai ba yana lalata wani, da ni ban dawo muku a matsayin ni ba. Ni da nake zaune a wannan kujera, wallahi da ban yi karatun da nake a nan ba, da ban dawo muku a matsayin mai ba, a matsayin ni, saboda al'ummar da na shiga ne gwagwarmaya da ita ba ta da alaƙa da nan. Amma na shiga na fito, imani na na nan, yarda ta na nan, aminci na na nan. Dan uwa, ka ɗauki ɗanka ka kai, ka ba Allah in zaka ba Allah, in kuma zaka riƙe, riƙe, Allah na ganin ka. Kana runguma da shi, in yaso sai an shi. Kana kallon shi makaranta yana karci, ka ce ai kirci, inda gaba na ke da ba zai yi ba. A gabanka sai Allah ya sauka mai da ciwon ƙazuwa gabanka. Ai maganin duniya.